Yaro.
Gwauron giwa mai kaɗa, Amadu Gulli na wada yaro.
Gwauron giwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. لا إله إلا الله الذي خلق سبع سماوات طباقا. لا إله إلا الله الذي خلق الموت والحياة. لا إله إلا الله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. لا إله إلا الله الذي علم بالقلم. لا إله إلا الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, haifaffen Najeriya a garin Katsina a Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta bakwai mai ɗauke da saƙonni zuwa ga Katsinawa 7,800,000. Saƙonni ne zuwa ga dukkan wanda ya san abin da ake a gwamnatance yanzu ba daidai ba ne ba. Saƙonni ne na wayar da kai da haskaka ma mutane su san yadda ake mulkinsu da yadda ake sarrafa dukiyarsu. Saƙonni ne wanda ba sa nufin su ci mutuncin kowa ko su tada hankalin kowa. Saƙonni ne na kira ga mutane a haɗa ƙarfi da ƙarfe a cuci kawuna daga abin da muke fuskanta na barazanar rayuwa a sanadiyar rashin tsaro da talauci da yunwa da fatara da ƙuncin rayuwa. Kafin ku ji saƙonnin yau, ina miƙa matuƙar godiyata ga dukkan ɗimbin mutanen da ke waya ko suna aiko saƙo, da mutane da yawa da suka niƙo gari tun daga garin Katsina, ƙungiyoyin mata da ƙungiyoyin maza da 'yan kasuwa wanda suka kawo mana ziyara ta goyon baya. Ba abin zan ce shine ce Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ƙara wayar mamu da kawunan mu gaba ɗaya, mu ceci kanmu daga kanmu. Na biyu, ina ƙara ba da haƙuri. A daure idan an aiko da saƙo a gan shi a natse, a ji shi a natse, a yi ƙoƙari a yi mashi fahimta ta natsuwa, ta fahimta ta ilimi, ba ta firgici ko wani tashin hankali ba. Na uku, ina fatan wanda ya samu wannan saƙon ya jawo hankalin wanda bai samu ba, don ta haka ne ake yada ilimi a cikin mutane, a wayar mutane da kawunan su, a fitar da su daga cikin ƙangi na duhu na jahilci. Don ba abin da ya fi jahilci illa baka san yau ɗinka ba, baka san gobenka ba, baka san jibinka ba, baka san me ke cin duniyarka baka sani ba. To insha Allahu, kafin mu shiga wannan fitowa ta bakwai, ina son in jawo hankalin mutane cewa haƙa ta fara cimma ruwa. 'Yan fensho wa'anda 'yan gratuity wa'anda suka bar aikin gwamnati, wa'anda fiye da shekara 2 an ƙi biyan su kuɗinsu, hakkinsu, wanda kuɗin nan sun kai biliyan 12, a cikin ikon Allah, kuma tabbas daga sanadiyar wannan faɗakarwa da ake mutane, 'yan fensho da gratuity kuna jina, matanku suna jina, 'ya'yanku suna jina, aminanku da surukanku da maƙwabtanku suna jina. An gayyace ku ku je a fara tantance ku don a biya ku kuɗinku. In haka ɗin gaskiya ne, to insha Allah godiyar mu ta koma ga Allah gaba ɗaya. Ba yin mu ba ne ba, ba dabarar mu bace ba, ba waye mu ba ne ba, Al'amari daga Allah, la haula wala quwwata illa billah. Na biyu, cikin 'yan kwanakin da suka wuce, a sanadiyar wannan labarin da muke bada, labari mai sahihanci, lalle gwamnatin jihar Katsina ta gayyaci manajojin bankuna da ke riƙe da asusun ajiya na gwamnatin jihar Katsina. Dukkansu sun je sun yi taro da manya-manyan jami'an gwamnati tare da gwamna da sakataren gwamnati da sauran masu mara masu baya. Menene sanadiyya? An fara masu faɗa ta ina Mahadi ke samun labarai, amma an samu wani jajirtacce a cikin manajojin nan ya tashi ya yi magana, ya ce, "Ranka ya girma gwamna, a daina zargin mu kwata-kwata game da al'amarin nan, saboda mu dai ba mu san yadda ake yin baca ba, ba mu ke yin bauta ba, ba mu san yadda ake sakin kuɗi ba, ba mu ke sakin kuɗi ba. Ba abin da muka sani mu da ƙarshe sai a ce biyawa ne ko biyawanci. Saboda ka ina laifin me yake a ciki in mun biyawa ne ko mun biyawanci? Babu inda za a zarge mu da fallasa sirrin gwamnati. Ina Mahadi ya samo labaransa, mu ba mu sani ba, amma dai a daina zargin mu." Sai wani daga cikin manyan jami'ai sai tambaye shi, "To mun ji, ya za a yi a gyara?" Dan ya gaya musu cewa kuma dukkan ƙididdiga da Mahadi ke faɗa gaskiya ne, an yi wannan abun. Sai aka kada baki aka ce mashi, "To menene mafita?" Sai ya ce musu, to shi dai duk abin da aka rubuta to za a iya gyara shi. Ya ce amma duk wanda ya gyara ya shirya, wallahi zai rasa aikinsa. Bi ma'ana, ana so a ja ra'ayi da hankalin bankuna su ga inda za su iya caccanza wasu abubuwa na abin da ya faru. Ta baya ta rago, an riga an kuskure. Wannan ce fargajaji. Wallahi duk abin da aka canza, an canza banza. Akwai original ɗin shi inda baya canzuwa. Kai ma'aikacin banki, in an kore ka, gwamnati ba ta ɗaukar ɗawainiyarka. Ka riƙe aikinka, ka yi gaskiya, ka ji tsoron Allah, Allah na tare da kai. Na uku, tabbataccen ingantaccen labarai suna ta zuwa, ingantattun labarai suna zuwa cewa duk wata voucher a jihar Katsina, tun daga tsohuwar voucher har ta yanzu, da duk wani littafi wanda ake rubuta, ake rikodin wannan vouchoci, da dukkan wani release na kuɗi, da dukkan wasu takardu na kuɗi, yau fiye da kwana 12 an kwashe su gaba ɗaya, an maida su gidan gwamnati. To shekaran jiya kuma an kwashe su da gidan gwamnati, an raba su a gidajen mutane. Wai shi ake ce ma shure-shure baya hana mutuwa. Ta baya ta rago, fargajaji, ba mai buƙatar wa'annan takardun. Abinda ake buƙata su zo hannu na hujjoji kwarare suna hannu. Wannan firgici da fargaba da tsoro baya kai jami'an gwamnati ko ina, illa ya hana musu bacci, ya hana musu kwanciyar hankali. Mara hawan jini ya samu hawan jini, mai hawan jini ya samu ciwon siga, mai ciwon siga da hawan jini kuma ya fi kowa sanin halin da yake ciki. Barazanar da ake yi, a kira ni, a ɓoye lamba, a aiko da saƙo na zagi, na ɗauke shi a matsayin gishiri a cikin miya, magi a cikin miya. Wallahi kana ƙara kira na ko kana ƙara aiko man da saƙo na barazana, zuciyata tana ƙara dakewa, zuciyata na ƙara ce mani ci gaba. Duk abin da ga ana adawa da shi, to akwai gaskiya a cikin shi. Ni na yi yaƙini, na yi imani cewa babu wanda ya sai firgita ni ko ya barazanar da rayuwata. Sannan ina ƙara maimaitawa, sakataren gwamnati a lokacin da ya zo ya yi hira da 'yan jarida a Kaduna a FRCN, an mai tambaya cewa kafin Mahadi ya kai ƙara EFCC, ai wani ya kai ku ƙara shekara ta 2018. Ya ce eh. Aka ce mashi ina aka kwana? Ya ce ai wannan banzancen banza ne, An bincika, an bincika, an bincika, kuma an wanke su kwata-kwata, ba sauran matsala. To shine na aika mai da saƙo, na ce mashi da aka kai su ƙara a rubuce aka kai su, da aka kira su su je EFCC a rubuce aka kira su. Binciken da aka yi ya kamata in an gama an wanke su a bashi a rubuce, kamar ɗan makaranta ne ya gama jarabawa, ya gama makaranta, ya ce ya gama, a ce mashi kawo certificate, bai kawo ba. Akwai tababa a ciki. EFCC da ICPC ba sa wanke kowa soso da sabulu a baka, suna wankewa ne a rubuce. Sai ne mashi dan wani abu, na ce mashi idan ka kawo man takarda wadda ICPC da EFCC suka wanke ka, insha Allah zan baka kuɗin tukuici miliyan 100, ko da yake na san dai miliyan 100 ba sa bakin komai a wurinka. To har yanzu shiru, fiye da kwana 10 bai aiko da su ba. Ina kaddara cewa ya rena miliyan 100. So daga ni Mahadi na ƙara kaza ƙarfi, na tashi daga miliyan 100 na maida su miliyan 200. Dan Allah, dan girman Allah, sakataren gwamnatin Katsina, ikirarin da kai na cewa EFCC ta wanke ku, ta wanke gwamnatin ku gaba ɗaya, ICPC ta wanke ku, a kawo a rubuce in ba da tukuici miliyan 200. Duk da na san cewa miliyan 200 ba ta bakin komi, mutane ku yi shaida na ba da kaza ƙarfi. Ina fata Allah ba da ƙarfin hali, Allah ya ƙara ba da zimma, Allah ya ƙara ba da jajircewa a ci wannan miliyan 200 tana nan tana jira. Bayan mitin da aka yi da manajojin bankuna, an kuma tara dukkan mataimakan assistant directors da deputy directors da full directors waɗanda suke harka ta kuɗin jihar Katsina. Su ma sun yi taro da gwamna da sakataren gwamnati da sauran jami'an gwamnati, inda aka yi masu zagi na fitar arziki. Aka zazzage su, aka wulaƙanta su, aka ce musu ai su ne ke fitar da wa'annan bayanai wanda Mahadi ke samu yana bayyana ma duniya halin da muke ciki. To sai aka yi sauri aka tare su, aka ce to wannan zaman su ake a gyara. Idan akwai wani wanda ke ganin an saba mashi a cikin wannan gwamnati, ya yi magana don a san mafita a gyara. So ake a samu haɗin kai, a rufa ma juna asiri. Yaro ɗaya kaɗai ya magana. An ce wani yaro wanda kuɗi suka ɓace, yana aiki a gidan gwamnatin jihar Katsina, kuɗi suka ɓace a hannunsa ko miliyan 13 ko miliyan 16. Ba a bai gama bincike ba sai aka ce an kore shi. Amma duk da haka wajen taro sai aka kira shi, shi ne kashiya na gidan gwamnati. Sai ta ce mai gidan gwamnati, "To ni ban san me yasa aka kira ni ba, ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne ba, an kore ni kafin a gama bincike, me ake so in yanzu?" Of course babu ansa, haka aka yi shiru. Again, tabbataccen labari yana cewa ma'aikatar muhalli, Ministry for Environment, suna nan suna ta sake rubuce-rubuce a cikin fayil. Jiya ma kwana suka suna rubuce-rubuce, a canza wannan, a canza wannan, a canza wannan, a gyara wannan. Ita ma ta baya ta ragu. An riga an ga gurdumu a jikin kaza. Wannan fargaba da canje-canjen ba abin da za su aiwatar sai ƙarin firgici da fargaba, saboda sunna Allah ba a taɓa barin gaskiya ta kaskanta a idon ƙarya ba, ba a taɓa barin azzalimi ya yi tasiri har abada ba, ba a taɓa barin yaudara ta samu gindin zama ba, ta aka shuka ta, ta yi jijiya, ta fito da abin alheri. Kullum da yaudara da ƙarya da zalunci da cuta ba abin da suke jawowa sai ƙarin yaudara da ƙarin cuta da ƙarin ƙarya. Don ita sunna ƙarya ita ce in kai ƙarya ɗaya sai ka yi guda 100 kafin ka rufe wannan ta farkon. In kai guda 100 sai ka yi guda 1000 kafin ka rufe wannan guda 100n. Saboda a ci gaba da yin ƙarya, a ci gaba da kashe takaddun mutane, takaddun gwamnati, a ci gaba da kwashe takaddun kuɗi, a ci gaba da canza fayiloli, a ci gaba da canza duk abin da za a canza, ba abin da zai kawo sabo, ba zai kawo muku kuɓuta ba, ba zai taimake ku ba. Taimako ma in zai yi maku, taimako ne irin na mai ginin rijiya, yana ƙara yin ƙasa, In aka tambaye shi sai ya ce ya ci gaba. Allah ka kare mu daga ci gaba irin na mai ginin rijiya, musamman a wajen shugabanni masu mulkin mutane da dukiyarsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A saurari fitowa ta takwas nan da ɗan ƙaramin lokaci.
Gwamnan